النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. Ɲa-ka-fo-sin alsilaamey, arba'una hadis, iri ga tun hadis hakkanta, الحديث الثامن, hadis hakkanta, عن ابن عمر رضي الله عنهما, alfaga ne i filla ga fun Abdullahi bin Umar ga, Irkoy yarda ma bare i ga, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Irkoy diya ne, أمرت, i n'ay yaamar. Ya'ani, Irkoy n'ay yaamar, أن أقاتل الناس, ay ma borey tangam, حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله, kala day d'i seeda kaŋ ganayaŋ hari si no nda cimi kala Irkoy. Yaadin ga ay ga borey tangam no, kala waati kaŋ i tabbatandi أنه لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Yaadin no kala day d'i seeda kaŋ Muhammadu wo Irkoy diya wo no, ويقيموا الصلاة, kala day d'i na Irkoy, ma'ana i na jingar kayandi, ويؤتوا الزكاة, i na zakka no. Yaadin ga jihaado waŋ kaŋ ma ga Irkoy na shari'andi, i ma borey tangam, kala waati kaŋ i tabbatandi kaŋ Irkoy hinne no i ga gana, Muhammadu wo Irkoy diya wo no, i ma jingar kayandi, i ma zakka no. Annabi ne, فإذا فعلوا ذلك, d'i na wane goy, i tabbatandi kaŋ Irkoy hinne i ga gana, Muhammadu wo Irkoy diya wo no, i ga jingar, i ga zakka. Annabi ne, عصموا مني دماءهم وأموالهم. I na ngey ma'ana kuray batu ga fun ay ga, da ngey wane almaney. Yaadin ga tangam si iri nd'ey game, sanku kuri munyaŋ ma furo a ra. عصموا مني دماءهم, i na ngey kuray batu ga fun ay ga, zama ay si tangam. وأموالهم, d'i wane, ma'ana i wane almaney, ay si jangal ta i ga. Kala day alfagey gonda sanni jangal ciine ra, mate kaŋ bifo sheekho wane muhadara ra, ma'ana Hussein Hassan hafizahullahu ta'ala, a na bangandi, a na tafasil yaŋ te, da hukuma gonda muraadu al'umma ga, a gonda fondo kaŋ alfaga jarey no a ga hin ga ta. Amma asalo da kwaara gonda nooru, baytul maalo gonda arzaka kaŋ ga hin ga laabo muraadey feeri, to alsilaamey da cara, jizya si i gama ra. Kala day daruura boŋ no i ga hin ga a ta. Yaadin ga i batu ga fun ay ga i wane kuray da i wane almaney. إلا بحق الإسلام, kala day da alsilaamataray alhako, kaŋ ga ti النفس بالنفس. Da bora na boro wi, i ga a wi. Yaadin ga neewo, a wane kuro ga halal. Hari no a te kaŋ na kuro halallandi, da haŋ kaŋ ga hima yaadin. Annabi ne, وحسابهم على الله تعالى. Yaadin no i wane hisaabo, i wane laasaabo, a go Irkoy Ta'ala do. Boro kulu kaŋ na wane tabbatandi, to alsilaama no, wangu si nin da game. To hunkuna, borey wo kaŋ na ngey boŋ ce, ma'ana jihadiste yaŋ, kaŋ go kawyey ra, kaŋ go kwaarey ra ga al'umma dorandi. Hadiisi wane, i si ga goy nd'a. Zama ce fooyaŋ jingaray ra no i ga ka ga bombe daŋ. Borey go jingar, ni di Annabi mo ne, ويقيموا الصلاة. Yaadin ga bora tabbatandi kaŋ أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله, a ye ga ka jingaray, a go ga jingar. I arzakantey mo go ga zakka no. Kulu araŋ ma ye ga ka araŋ g'i tiire, araŋ ga Allahu akbar. Wane manti jihaad no. Irkoy diya alayhi salatu wassalam, da a ka wangu, a ga ba ga furo kwaara ra kaŋ a si kwaara borey bay, a si alhaalo bay, a si furo. A ga ne sahaabey se, iri ma goro kwaara banda ga goro ga batu jingar lokaci. Hala day da iri ma caayaŋ, to wangu si iri nd'ey game ra. Niger gonda kawye kaŋ i si ja. Hambar Burkina i ga hin ga du kambuyaŋ, ngey bumbo alsilaamey ga baa gumo. Mali gonda nangu kaŋ i si ca no. I ma ne way, borey wo go ga jihaad. Nigeria, Borno haray, Kur'aana cawko yaŋ maalam, ngey no i soobay ga wi. Ga ne jihaadi no i go ga te. To, ni di, Irkoy diya alayhi salatu wassalam bangandi boro kulu kaŋ na wane daahirandi, wangu si nin da game. Goyey kaŋ a go ga te, zunubey kaŋ a go ga te, a si ni boŋ, nga nda Irkoy gama no. Kala day da alkaali go no, bora na haddi fo taamu ga tun huduudey ra. To, alkaalo no ga haddo kayandi a boŋ. Manti boro no ga haddi kayandi. Bora zina, a bay ga hiiji, i ga a rajam no. Boro no ga a rajam? La, kala day da alkaali. Seedey mo tabbati. Yaadin no da bora zay, alkaali no gonda ma'ana daama a ma haddi kayandi a boŋ, a ma kamba pati. Manti boro fo kaŋ ga koy ture, a ma malfa yaŋ sambu, a ma furo ga ne nga ka no nga ma jihaad. Araŋ jingaray din si ga te, araŋ meehawey si ga te. Waazukoy go kawyey din ra, hunkuna kawyey din kaŋ wangay baa gumo, waazey bumbo kay. Borey din mo ga ka ga nooru waani ta, i ma ne jangal no ngey ka ta gaabi-gaabi alsilaamey ga. I m'i hawey boy, i ma ne zakka no ngey ka ta. Nin no ga zakka ta bora ga, ni wo may no? To, ni di wane wo kulu, jaŋ ga faham da cawey, da jaŋ ga ma'ana goro nda al'umma goray hanno da kwaaya da baji. Zama da boro gonda lakkal, boro si wane te, ni ma alsilaamu wi ga koy ga kani. Boro kulu kaŋ na alsilaamu kuri dooru da gangan, to bora addiina wo gazayaŋ ra no a go waati kulu. Mate kaŋ Annabi na ci sallallahu alayhi wasallam, hadiisa rawahu al-Bukhari wa Muslim. Bukhari nda Muslim no na hadiisa filla, i na ka taray ngey wane tirey sahantey ra. Alhamdulillah, summa salatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yau muna cikin hadisi na 8 cikin Arba'una Hadis. Al-hadisu samin, malai ce hadisi na 8, an Ibni Umarin radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi ya ce, umirtu an uqatila nasa, ya'ani Allah ya yi min umurni in yaƙi mutane. Umurni daga Allah ta'ala, ya yi ma Annabi umurnin yaƙin mutane, jihadi. Hatta yashhadu an la ilaha illallah, sai sun shaida ba abun cancanta da bauta da gaskiya in ba Allah ba. Wa anna Muhammadar Rasulullah, su shaida kuma Muhammadu ma'aikin Allah ne. Wa yuqimus sala, su tsai da sallah, wa yutuz zaka, su bayar da zakka. Annabi ya ce, fa idza fa'alu zalika, idan sun aikata haka, sun tabbatar da shahada cewa Allah kaɗai ya dace a bauta masa, Muhammadu kuma ɗan aike ne na Allah, asamu minni, Annabi ya ce sun kare da gare ni dima'ahum, jininsu, ba ni ba yaƙinsu balle na zubar da jininsu, wa amwalahum, haka sun kare dukiyoyinsu. Ba za a karɓi haraji ba ko jangali, sai dai waɗansu malumai, kamar yadda shekaran jiya markaza waɗanda sun ka je sun ji muhadara da malam ya gabatar, a Sheikh Hussein Hassan, Allah ya ƙara masa lahiya ya kare sa, ya kawo tafasil lokacin hukuma in tana cikin buƙatar waɗansu abubuwa wanda baitul mal ba da kuɗin da za a iya aikatar da waɗannan abubuwa, tana iya ɗora ma mutane jizya wanda take karɓa. Ya yi tafsili cewa akwai bambancin haraji da ake karɓa ga hannun kafirai da kuma wanga wanda min babi darura ne hukuma za ta ɗora ma mutane abun da bai yi ƙarhinsu ba don ta biya buƙatar wannan al'umma. Malam Sheikh Abdurrahman Hussein a cikin ta'aliki ya nuna Muhammad Salih Al-Usaimin ya yi bayanin cewa irin waɗannan jizya da ake ɗora ga al'umma musulmai, duk wanda ya karɓa, kamar impôt da ake karɓa, duk wanda ya karɓe shi sai ya sa cikin buƙatar karan kansa ko ya canye wannan, to kamar mutum ne wanda an je yaƙi an samu ganima, sai mutum ya sace wani abu cikin wannan ganima, hukuncinsa kenan, kenan zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin ɓarawo. Wannan min babi darurat ana iya karɓar su, amma banda darura, to babu wani kuɗi da ake karɓa ga musulmi, ga wanda ya tabbatar da waɗannan abubuwa. Dan shi Annabi ya ce, "Asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil Islam," sai da haƙƙin musulunci, wanda mutum musulmi ne ya kashe wani, to yanzu haƙƙin musulunci na kansa, in akwai alƙali, akwai shari'a, za a kashe sa. In ya yi sata, za a cire mai hannu, in ya yi kaza, za a ɗora mai. Wannan doka ce ta Allah, shine haƙƙin Islam. Amma abun da ba waɗannan ayyuka da doka take kansu ba, wa hisabuhum ala Allah ta'ala, Annabi ya ce hisabinsu yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abun da musulmi ya yi tsakaninka da shi kawai wa'azi ne, nasiha ce, tunatarwa, da yi masa addu'a, amma baka da damar ɗaukar doka a hannunka, kamar yadda waɗanga 'yan ta'adda masu kiran kansu masu jihadi, yaran Turawa waɗanda suke zub da jini a duniya, a ƙauyukan musulmai. Akwai ƙauyuka a cikin Nijar wanda ba su yi shibka ba balle su yi noma. Za ka iske soja musulmi, wani sojan ma mahardacin Alkur'ani, ka halbe shi kana kabbara ka kashe kafiri. Me za ka ce ma Allah in ka zo ranar kiyama? Ka iske soja suna sallah. In jihadi na gaskiya ne, ka hango musulmai na sallah, za ka kai musu hari? Sai ka tabbata cewa waɗannan ‘yan uwanka ne. Al-muslim akhul muslim, innamal mu'minuna ikhwa. Amma saboda wani aiki ne da yake da wata manufa, ana son a ɓata sunan musulunci, a ce musulman ne, su ne waɗanda haka suke jihadinsu, babu tsari, ai ta kashe-kashe. Kun ga jihadi na gaskiya, in Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kai hari ga wani ƙauye ko wata alƙarya wanda bai san yanayin mutanen ba, sai ya ce a zamna bayan gari, in lokaci ya yi na sallah, da an ji kiran sallah sai Annabi ce ‘yan uwanmu ne.
'Yan uwanmu ne. To Nijar akwai ƙauyen da babu kiran sallah? Ƙauyen da ya tara mutum 40 za ka iske sun yi juma'a. Ƙauyen da ma babu juma'a, da ƙawa lattizo za ka ga tun ƙarhe 10 ya kama hanyar zuwa ina juma'a. To a nan cikin Ramadan, cikin ƙauyukan Nijar suna sallar juma'a, an ka kawo musu hari, an kai ta halbe su da sunan jihadi. Subhanallah. Mummunan fahimta. Wani da ƙwaya cikin baki yana kabbara, Allahu akbar, yana kabbara, ya sha ƙwaya, ya yi ta halbe-halbe, ya yi ta kashewa. Shi yana gani kawai ɗan aljanna ne. In an samu soja musulmi, wani ma sai an ce ya yi kalmar shahada. Ka ji mutum kalmar shahadarsa ta hi ta wanda ya ce ya yi kyau, amma bai yarda da tashi ba, sai ya halbe shi. Kaga wannan kuskure ne, da kuma duniya ta kai inda lokaci ya yi da zamani da Annabi ya ce kiyama ba za ta tsayu ba sai mutane sun samu kansu lokacin da mutum zai zo makabarta ya kwanta akan kabari ya yi ta kuka, ya ce inda ma shi ne cikin wannan kabari. Annabi ya ce ba abin shi ba shi yawa, fitina ce a duniya. An kashe matar shi, an kashe mamar shi, an kashe ɗiya, an yi mai gobara, bai da komi, to zai yi dace shi ma ya mutu yana cikin kabari. Wanda an ka kashe da za a tada shi a ce laihin mi kai, bai sani ba. Wanda ya yi halbin shi ma da za a tambaye shi lahiya da ka halbe wani, shi ma bai sani ba. Kenan wannan Allah ta'ala ya fahimtar da mu addinin mu fahimta ingantacciya, kuma ya ba mu ikon aiki ya rabbal alamin. Rawahul Bukhari wa Muslim. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.